أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa iyaye mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah jalla jalaluhu, muna yi wa Sheikh mai muhadarar mu ta yau maraba da halartowa wannan cibiya mai albarka, Masjidus Sahaba, da ke nan unguwar Kundila a kan titin Maiduguri a babban birnin jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka sanar, muhadara ce wadda majalisar iyaye mata da ke wannan makaranta mai albarka a wannan unguwa suke shiryawa duk ƙarshen wata na musulunci, wanda a wannan lokaci muke tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, matasa 'yan gwagwarmaya a fagen tabbatar da addini da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a Sheikh Lawal Abubakar, babban limamin masallacin Triumph da ke Gwammaja a cikin birnin Kano. Malam sananne ne a wurinku da yawa, ana ganin shi a kafafe na talabijin da wayoyin hannu da gidajen rediyo, duka ana jin shi, sananne ne. Ɗan uwa ne mai ƙoƙari, mai kuma ƙwazo da kuma himma. Ni aboki ne a wurina tun shekaru sama da 20 da wajen 5, kuma malami ne a wurina a lokaci guda, domin ya ƙarar da ni da yawa tun a baya, har kuma yanzu ba mu gushe ba muna amfanuwa insha Allah. Daga cikin ƙoƙarin shi da na sani tun tarayyar mu muna yara, don lokaci kace shekara 25, ina jin muna yara ko malam? Eh. Yana da ƙoƙari da ƙwazo na karatu. Tun shekara 25 na san ya fara wa littafin, wani littafi mashhuri da muka taso ana karatun shi a makarantun Islamiyya mai suna Majmu'ul Bahraini, ko Majmu'ul Bahraini. Tun lokacin na san malam na mai takhriji, ya tace hadisan shi masu kyau da mara kyau don a zama ala basira. Mun sha rabuwa muna makaranta, ya yi bulaguro, ya ce ya yi tafiya, zai je sati ko wasu kwanaki. Kwana ɗaya biyu sai ka gan shi ya dawo. Sai ce in bai samu inda zai ci gaba da ɗora haddashi ta Ƙur'ani ba, ba zai iya zama ba, sai ya fasa tafiyar ya dawo. To a sakamakon haka kun gan shi Allah ya ba shi baiwa ta hadda Alƙur'ani tun shekaru a baya. Lokacin da malam zai tafi karatu Sudan, muna legal a lokacin, yaban shawara mu tafi. Wasu 'yan uzurori ni suka sa ban tafi ba. Shi cikin ikon Allah, Allah ya ba shi dama ya tafi, har ya je ya gama digirin shi ya dawo, ya koma ya masters ɗinsa, kuma ya koma doktora ɗinsa dai a can tun lokacin. Saboda haka ɗan uwa ne mai ƙoƙari da ƙwazo da himma a wajen ayyuka na alkhairi, kuma cikin manyan almajirai na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda da yawa yanzu suka masa kirar da magajin Ja'far. Magajin Ja'far, Allah ya ji kan malam, ya haskaka makwancin shi. To kun ga baya ta yi kyau kenan. Malamai su ƙyanƙyashe ɗalibai da za su zama fitilla mai haska duhu ga al'umma, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To kada na tsawaita da yawa, da ke lokacin namu takaitacce ne, ban fara da wuri ba, muna da uzuri insha Allah. Zan miƙa abin magana zuwa ga shi malam. Kamar yadda ku ji, taken muhadarar shine tsaka mai wuya, gabar ƙuruciya. Gabar ƙuruciya, takenta tsaka mai wuya, maudu'in kenan. Lokaci na ƙuruciya, an kace ƙuruciya, za mu ji daga wurin shi mecece ƙuruciyar, yaushe ne mutum ke gabar ƙuruciya, kuma wani haske zai ba mu game da tsaka mai wuya ɗin insha Allah. Wannan ba zan yi azarbabi ba, in je zuwa ga abin da ya kamata shi zai faɗa. Kafin miƙa zuwa gare shi, ina gabatar da uzurin a Sheikh Al-Imam Muhammad bin Uthman hafizahullahu ta'ala, wanda ya so ya halarta don mun rabu lalle zai dawo gari Alhamis, zai yi sallar Juma'a.
Don ya halarci wannan muhadara, yana gamawa kuma zai sake yin tafiya. To Allah da ikonsa hakan bata samu ba, wata tafiyar ta taso wadda ta danne dawowa shi, don haka ya ba da uzuri na rashin dawowa, amma yana nan tare da mu ruhiyyan, ko da baya tare da mu a jiki, saboda wuri ne da shi yake jagoranta kuma ƙarƙashinsa ne ake tsara waɗannan karatuttuka a dukkanin ƙarshen wata. Ina roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi tsaro da kariya, ya kuma dawo da shi lafiya. Shi kuma malam da zai gabatar mana, Allah ya ba shi ikon karantar da mu abin da zai zama mai amfani a gare mu, abin da zai zama kuskure Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare shi daga barin shi, ya buɗe kirazanmu mu saurara, mu fahimta, kuma mu ɗauka mai aiki da abin da muka saurara. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Asabar, 29 ga watan Rajab a shekara ta 1445, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 2 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin As-Sahaba, wanda yake unguwar Kundila a cikin birnin Kano. Kamar yadda ɗan uwa aboki Malam Awwal ya gabatar, mun haɗu don mu gabatar da lacca ko tunatarwa ga iyaye mata masu albarka a matsayin waɗanda suke sauraron mu na kai tsaye, tare da kuma abin ya shafi da yawa daga cikin al'umma mahalarta da waɗanda za su ji ta kafafen sadarwa. Wanda taken laccar tamu, kamar yadda aka ji, shine ƙuruciya tsaka mai wuya. To da farko mu sani cewa wannan lakcar za ta shafi ɓangarori guda biyu, maza da kuma mata. Duba izuwa ga kowanne daga cikin ɓangaren guda biyu, kafin ya kai inda ya kai, in dai ya kai, to sai da ya biyo ta gaɓar ƙuruciya. Shi yasa daman a asali musulunci baya ware tsakanin maza da mata cikin dukkanin abin da ya shafi hukunce-hukunce, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan yawaita magana da lamirin maza a Ƙur'ani, ba wai dan babu mata a cikin zancen ba. A hadisin da Imamu Ahmad ɗan Hambali ya rawaito, na Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wata rana na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa ne Allah ya fi magana da maza bai fiye yin magana da mata ba? Ala. Kamar yadda muka sani, sau da dama tambayoyin da ake wa Annabi, Allah yakan amsa da kansa. To Ummu Salama ta ce kawai ina zaune a gida, wanda daman mun sani da Nana Ummu Salama da Nana Aisha gidansu a waje ɗaya yake, su a masallaci yana karanto waɗannan ayoyin, ayoyin ƙarshen Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har ya tike da wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat. Ma'ana sai Allah ya bata amsa a aikace, ya faɗi maza, ya faɗi mata, ya faɗi maza, ya faɗi mata cikin jerin sifofi da ya ambata.
To haka nan a ƙarshen suratu Ali Imran sai Allah ya fito da abin ƙarara, ya nuna cewa amsa yake ba Ummu Salama. Shine Ubangiji ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha. Ubangijinsu ya ba su amsa da kansa cewa ni ba na tauye ladan mai aiki daga cikinku, namiji ne ko mace. Ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, manzo Allah ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙan maza ne. Duk abin da ya shafi maza ya shafi mata, ɗan abubuwan da aka raba ɗin bayi da yawa. Duk namijin da ya bi Allah, ladan da zai samu irinsa macen da ta bi Allah za ta samu. Duk namijin da ya yi sallah cikakkiyar sallah, ladan da za a bashi irinsa ne wacce mace in ta yi sallah cikakkiya za a bata. Duk macen da ta yi aikin haji, ladan da za a bata shine wanda in namiji ya yi shi ma za a bashi. Ba a bambantawa ta fuskar lada, kamar yadda in an je lahira ba a cewa ga aljannan maza ga aljannan mata. Duk aljannar da aka ba namiji irin ta ake ba wa mace a matsayin sakamako na aiki. To da haka wannan darasi namu zai shafi ɓangarorin guda biyu, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Da farko, menene ƙuruciya? Bahaushe ya karin magana ya ce ƙuruci dangin hauka. To ƙuruciya ta Bahaushe za mu ɗauka ko kuma ta Musulunci? Idan Bahaushe ya ce ƙuruciya, kamar yadda wannan karin magana ya nuna, yana nufin lokacin da mutum bai mallaki hankalinsa ba. To shi ku a Musulunci idan baka mallaki hankalinka ba, ba a magana da kai. Domin al'aqlu manatu taklif, da hankali ake ɗora wa mutum nauyi ko a sauke masa. In baka da hankali, baka shiga cikin umarnin Allah na ayi ko umarnin Allah na a bari ba. Shi yasa sau da dama za ku ji Allah ya ce liqaumin ya'qilun la'allakum ta'qilun afala ta'qilun. Ga masu hankali, dan ku hankalta, ba za ku hankalta ba. Shi yasa malamai suka ce al-aqlu manatut taklif. Da haka a fassarar Bahaushe ƙuruciya yana nufin kafin balaga. To amma mu kuma kamar yadda muka faɗa a Musulunci, kan mutum ya balaga baya cikin lissafi. Ya tabbata cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, hadisin Jabir, manzo Allah ya ce rufi alqalamu an thalathin, an ɗauki alƙalamin rubutu daga kan mutum uku. Duk abin da suka yi ba a rubuta musu zunubi, in na zunubi ne, in na lada ne to wanda ya sa su shi ake ba wa ladan ba su ba. To manzo Allah cikin mutum ukun nan da ya faɗa sai ce wa anis sabi hatta ya hatalima, yaro ƙarami ko yarinya ƙarama ba a rubuta mata zunubi in ta yi abin da yake ba daidai ba har sai ya balaga ko har sai ta balaga. To da haka mu a wajenmu ƙuruciya tana farawa ne daga balaga, wanda balaga malamai suka ce tana tabbatuwa ne da ɗayan hanyoyi guda uku ko huɗu, uku ga maza, huɗu ga mata. An gane ko? Hanya ta farko shine mutum ya kai shekara 15. Duk mutumin da ya kai shekara 15 ya balaga, ko namiji ko mace. Cika shekara 15 kaɗai shaida ce ta balaga. Hanya ta biyu, mutum ya yi gashin mara, gashin gaba kenan, ko namiji ko mace. Duk wanda ya yi wannan to ya balaga. Hanya ta uku shine mutum ya yi mafarki, mafarki na sha'awa, har wani ruwa na sha'awa ya fita daga jikinsa. To wannan da maza da mata duk sun yi tarayya a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Abu na ƙarshe ko na huɗu wanda mace ta bambanta da shi akan namiji shine jinin al'ada. Su mata alamomin balagar su huɗu ne, maza kuma alamomin balagar su uku ne. Ukun nan maza da mata sun yi tarayya, mata sun bambanta da guda ɗaya. To daga wannan lokacin ne ake cewa mutum yana cikin halin ƙuruciya. Wanda waccan da na faɗa ta farko, lokacin da mutum ya tasa tun daga shekara, tun daga sunnut tamyiz, mutum ya fara bambance tsakanin hannunsa na hagu da hannunsa na dama, mutum ya fara bambance tsakanin gabas da yamma, kudu da arewa. A wannan lokaci ana tarairayar mutum da kulawa da shi don ya zo wannan gabar, sannan kuma a ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya. Malaman tarbiyyar Musulunci suka ce ana kasa tarbiyyar mutum ne gida uku: shekara 7 matakin farko, shekara 7 mataki na biyu, shekara 7 mataki na uku.
Shekara bakwan farko suka ce la'ibhu sab'an, an fi so a fiye wasa da yaro da jansa a jiki da yi masa dokin wuya da cafiya a wannan lokacin, sai masa alawa da sauransu. Shekara ta biyu, bakwai na biyu kenan, idan yaro ya kai shekara 7 na farko kane masa wasa, kane masa yar carafke, kana sai masa alawa. To da ya kai shekara 7, daga wannan lokacin kuma za ka fara koya masa ladubba, cin abinci da hannun dama, an gane ko? Koya masa yadda ake kwanciya, koya masa yadda ake sallah, alwala. To wannan shine addibhu sab'an. A bakwan farko ka shaƙu da shi wajen yi masa wasa. A bakwai na biyu ka fara koya masa abubuwa na rayuwa. To a bakwai na uku sai kuma ka mai da shi abokinka, sahibu sab'an. To idan ka haɗa bakwai uku za ka ga mutum ya kai shekara 21. To a musulunci mutumin da ya kai shekara 21 ya cika cikakken mutum ta fuskar komai na hukunci ya hau kansa. Tun daga balaga hakan ya fara. Amma ana ganin ɗan shekara 21, inda a ce ana mulkin duniya, in dai an yi masa kyakkyawar tarbiyyar da musulunci ya tanada, to zai iya zama shugaban ƙasar duk duniya. To kun ga wannan lokacin su ne lokutan ƙuruciya, kuma lokuta ne masu matuƙar mahimmanci, domin su ne suke gina mutum kuma su suke rusa shi. Idan mutum ya samu kyakkyawar kulawa a waɗannan matakai da na ambata, to za a samu kyakkyawan mutum. Amma idan abin da ba a so zai faru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan lokaci ana kiran mutum saurayi in namiji ne, in mace ce ana kiranta budurwa. Duk da cewa mu a wajen Hausawa idan muka ce saurayi muna nufin wanda bai yi auren fari ba. A wajen Bahaushe ko shekarar ka 10 in dai ka yi auren fari, to yanzu kai ba saurayi ba ne, sunanka bazawari. To wannan ma ya saba da yaren ilimi, yaren musulunci. Musulunci baya bambance saurayi da bazawari ko budurwa da wacce ba budurwa ba da aure. A'a, shekarun ake kallo, ba wai abin da kai ba. Da haka a musulunci ko shekara ka 40 kuma ko matanka huɗu, to saurayi ne kai. Dan ma suka ce gejin shekarun samartaka suna tikewa ne da 40. Waɗansu ma su ce daga 40 ɗin ake farawa, kamar ba yadda Bature ya ce wai menene, life begin at 40, begins at 40. To wannan wani abu ne daban wanda wasu daga cikin malaman musulunci sun yarda da wannan, wasu kuma sun musa wannan. To da haka mu gane, idan ina cewa saurayi saurayi a cikin karatu na, kar a ɗauka mara aure. A'a, saurayi na nufin wanda yake wannan marhalar ta rayuwa tun daga kan haihuwa har ya kai shekara 40, ko yana da mata ko bai da mata. Haka nan in muna cewa budurwa, kar a ɗauka wacce ba ta da aure. A'a, wacce take tun daga haihuwarta har ta kai shekara 40, kila ma har ta ɗara, ko tana da 'ya'ya kai ko ma ta yi jikoki, sunanta budurwa a yaren musulunci, ma'ana matashiya, matashiya. Yau to abin da zai nuna mana mahimmancin waɗannan mutane a cikin sauran mutane da mahimmancin wannan gaɓar a cikin gaɓoɓi na rayuwa shine irin yadda Allah subhanahu wata'ala da kansa yake bawa wannan lokaci na rayuwar bayansa mahimmanci sama da sauran lokuta. Za ku ga idan Allah zai yi magana da mutane ko zai yi yabo, baya yaban yara, hakanan kuma bai fiye yaban dattawa ba. Allah ya fi yaban wa? Matasa, matasa. Saboda kamar yadda na faɗa mana, yaro shi bai isa ba, tsoho kuma ya gama. To amma matashi shine wanda ake cewa ludayinsa yana kan ɗau, da shi ake. A cikin Ƙur'ani Ubangiji ya yi ta yaban matasa. Zan mana tsokaci a wasu wajaje kaɗan daga ciki. A cikin Suratul Anbiya da Allah Maɗaukakin sarki zai fara ba da labarin annabawa, ya fara sharar fage da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. To sai kuma ya shiga kan kissar uban annabawa shine Ibrahim. Sai ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin.
To a cikin kissar Annabi Ibrahim mai tsawo da Allah ya kawo a cikin Suratul Anbiya, sai ya ce qalu sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Cikin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi, mutanensa bayan ya rurrusa gumakansu don a samu damar tattaunawa a yi debate. To shine waɗanda suka ga lokacin da ya shiga ɗakin gumakan da gatari, bayan sauran mutanen gari sun dawo daga idin shekara da suke na bautar gumaka a wajen gari, suna tambayar man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, wanda yawa gumakanmu nan wannan ya cika azzalimi, waye kuwa? Qalu, sai waɗanda suka gani suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana gaya wa gumakan baƙaƙen maganganu. Wai baƙan magana shine cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah. Duk wanda ka ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, in ya tsargu sai ya ce ka zage shi, kuma ba wani zagi a ciki. To sai suka ce mun ji wani yaro saurayi, yadhkuruhum, yana gaya wa gumakan baƙaƙen magana, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. To lokacin da suka ce wa Ibrahim saurayi, Ibrahim ya kai shekara 40, amma suka ce masa saurayi, domin a ka'idar annabawa ba a aiko su sai sun cika me? Shekara 40, amma a lokacin suka ce da shi saurayi. Kaga wannan ya nuna maka ashe kenan har ɗan shekara 40 saurayi ne, kuma Ibrahim a lokacin fa yana da mata har biyu, amma kuma tare da haka suka ce da shi saurayi. To wannan kenan. A waje na biyu da Allah su kuma hikimar da ta sa Allah ya ambaci Ibrahim a nan da sunan saurayi don ya nuna mana muhimmancin samartaka ne. Allah zai iya kiran Ibrahim da sunansa kaɗai ba tare da ya sifanta shi da saurayi ba. Kawai za su iya cewa sami'ina Ibrahim, amma me yasa suka ce sami'ina fatan? Dan a nuna maka muhimmancin samartaka ko ‘'yan matantaka. Kuma Allah zai iya ce da Ibrahim yaro, domin duk wanda ya zama saurayi, kafin ya zama saurayin sai da ya fara da me? Yarinta, amma ba a faɗi yarinta ba. Kuma Ibrahim a rayuwarsa ya shekara sama da shekara 120. Me yasa Allah da zai ba mu labarin, tunda abin ya riga ya wuce, me yasa bai ce ba wani dattijo, amma sai ce saurayi? Malamai suka ce dan ya nuna mana mahimmancin samartaka. A waje na biyu, kissar Annabi Yusuf. Kowa ya san Annabi Yusuf da gwagwarmayar da ya sha. To Allah subhanahu wata'ala cikin waɗanda suka kasance tare da Annabi Yusuf, sai Allah ya ce samari, tare da cewa akwai tsofaffi a ciki, akwai yara, amma sai ya ce samari. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, waɗanda suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf, wanda daga nan gwagwarmayarsa ta annabta ta fara, wasu samari ne guda biyu. Su ma anan malamai suka ce Allah zai iya kama sunayensu, ya san sunayensu, amma sai ya ƙi faɗar sunan, sai ya ce samari, nan ma dan ya yabi samartaka kuma ya nuna mahimmancin ta ga 'yan baya. To haka nan a gaba dai cikin kisar Annabi Yusuf, wa qala li fitiyanihi, a wata ƙira'ar wa qala li fitiyatihi. Fitiyan jam'i ne na fatan, haka nan fitiya jam'i ne na fatan. Ma'ana sai Annabi Yusuf ya ce da wasu samari da ke tare da shi, ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Da haka nan ma yabo ne da kwarzantawa ga samartaka. To haka dawo kissar Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi tarihinsu yana daga cikin tarihi mai matuƙar muhimmanci, musamman lokacin da Annabi ya bayyana. Har ma Yahudawa a wannan lokacin sun riki tarihin Ashabul Kahfi a matsayin wata jarrabawa mai wahala. In ana so a gane kai annabi ne ko ba annabi ba, sai a tambaye ka, ba mu labari suwaye Ashabul Kahfi. Kamar yadda misali muna yara ne a Kano, sai a ce in ka isa ɗan Kano, gaya mana ƙofofin Kano. Ko ba haka ba? Takan sakal, ta kabuga, Gadon Ƙaya, Duka Wuya, a dama, Ƙofar Ruwa, Mazugal, Wamban Kano, ta mata, Nasarawa, Ɗan Agundi, Na Isa. Da haka su ma Yahudawa in suna so su gane wai da gaske kai annabi ne, sai su ce to gaya mana kissar Ashabul Kahfi. To shi yasa mutanen Makka, Yahudawa sun ba su satar amsa, suka ce idan kuna so ku gane Muhammadu annabin gaskiya ne ko na bogi ne, domin a lokacin akwai annabawan bogin, kowa sai ya fito ya ce shi annabi ne. Suka ce ku yi masa tambayoyi guda uku, daga cikin tambayoyin ku sa masa tambayar Ashabul Kahfi, su waye Ashabul Kahfi? Wanda tambayoyi guda biyun shine waye Zulƙarnaini?
Tambaya ta uku, a ina rai yake a jikin ɗan adam? To sai Allah ya bada amsa biyu a sura ɗaya, Suratul Kahfi. Amsa ɗaya kuma ya bada ita a sura mai wacce ta gabace ta, ita ce Suratul Isra. A ƙarshe, wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, illa qalila. To haka nan a cikin Suratul Kahf sai Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnayn, suna tambayar ka game da Zulqarnaini, qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. To waɗannan amsoshin guda biyu su Allah ya fara bawa annabi. Sai manzo Allah ya zo ya bada su amsa. Rai sirrin Ubangiji ne, ya ɓoye shi a jikin ɗan adam, amma ko ɗan adam bai san ina yake ba. Gashi dai duk mai motsi yana da rai, amma ko kai mai ran in an ce wani taɓa mana inda ranka yake, baka san ina yake ba. Ma'ana Allah ya gajiyar da ɗan adam, a jikinka ya aje maka shi, amma baka san inda yake ba. Tambaya ta biyu, Zulƙarnaini wani sarki ne da aka yi mai iko, mai mulki, wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, nan ma annabi ya faɗa. Tambaya ta ukun ita ce akan Ashabul Kahfi. Sai annabi ya ce gobe zan gaya muku amsarta, amma sai ya manta bai ce insha Allahu ba. To shi kuma Allah dan ya ladabtar da annabi da al'umma baki ɗaya, sai Allah ya ki turo da amsar. Da gari ya waye, mutane suka cika, annabi zai bada amsa ta uku, amsa bata zo ba. Sai da aka yi kwana 30 da wani abu ko 40, amsa bata zo ba. Yahudawa da kafiran Makka har sun fara celebration cewa Muhammadu ƙarya yake, ba annabi bane. Sai ga Jibril ya sauka. Farko sai da Allah ya fara jan kunnen annabi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Daga yau kar ka sake cewa gobe zan yi wani abu sai ka ce in Allah ya yarda. Wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Wannan shine farkon kissar. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Tsammaninka Ashabul Kahfi da Raqim wani abun ban mamaki ne cikin al'amarinmu? Domin kissar tasu a ciki akwai abubuwan ban mamaki. Mutane ne da suka yi baccin shekara 309, wanda wannan a tarihin duniya da hankali da likitanci bai yadda da wannan ba, amma ƙudurar Allah ta tabbatar da shi. Idan akwai waɗanda suka san abin da ya shafi kiwon lafiya, ilimin likitanci, ɗan adam baya iya rayuwa sama da kwana 10 ba ci ba sha. Dole ne sai wani abu yana shiga jikinsa. Amma a ce kwana 10 ba ci ba sha ka rayu, binciken likitoci bai yadda da wannan ba. To amma ga mutane Allah ya raya su shekara 309 ba ci ba sha kuma ba su mutu ba. Wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. To waɗannan Ashabul Kahfi, cikin abubuwan da suke motsar da rigima a cikin tarihinsu, su waye su, adadinsu nawa ne, a wane zamani aka yi su, a lokacin wani annabi aka yi su, yaya sunayensu, a wane gari aka yi su, duk wannan yana daga ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Kuma Allah ya ce sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Sai Allah ya ce rajman bil ghaib. Akwai maganganu da yawa. To amma babban abin da muke so mu ɗauka a cikin darasin, Allah bai faɗi garinsu ba, bai faɗi sunayensu ba, da faɗi adadinsu, ya ce su takwas ne, bakwai ne, na takwas ɗinsu karansu. An gane ko? To amma da Allah ya tashi sifar su sai ce innahum fityatun. Duk wannan gwagwarmayar da kuka ji sun yi da wannan ɗauki ba daɗin, matasa ne. Shine baitul qasid ɗin, ma'ana shine point ɗin da Allah yake so ya kai gare shi, matasa ne. To sannan sai ya ci gaba da abubuwan da suka yi a lokacin samartakar tasu har suka samu wannan daraja. Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. To haka nan dai a cikin Suratul Kahfi Allah yana so ya nuna mana muhimmancin samartaka a kissar Annabi Musa can a ƙarshe ƙarshe. Wata rana Annabi Musa ya yi wa'azi. Bayan an gama wa'azi sai aka tambayi Annabi Musa, a duniya akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa? To a ka'idar Allah, duk annabi a zamaninsa ya fi kowa ilimi a fili, domin kowa daga wajensa yake karɓa. To amma a sirrin Allah yana iya ɓoye wata baiwa a wani wajen da shi annabin bai santa ba. Da haka Annabi Musa ya fatawa da abin da yake na zahiri, ya ce ba wanda ya kai shi ilimi. Bayan mutane sun watse sai Allah ya gaya yau Annabi Musa faɗa, ya ce a'a, akwai wanda ya fi ka ilimi, da kamata ya ce Allah ne masani.
Amma tun da ka ce akwai wanda ba wanda ya kai ka ilimi, to akwai. To shi kuma Annabi Musa saboda kwaɗayinsa na son ilimi sai ya ce, to ya Allah, wace hanya zan bi in je ga wannan wanda ya fi ni ilimin don in amfana da shi? Sai Allah ya ce da shi, ka ɗauki kifi ka sa a kwando ka kama tafiya. Duk inda ka nemi kifin ka rasa, to ka zo makaranta. To a nan nake so in canja ko in gyara mana wani karin magana ko habaici ko bakan magana da Bahaushe yake yi, sai ya ce mai kwakwalwar kifi. In Bahaushe ya ce maka mai kwakwalwar kifi, me yake nufi? Daƙiƙi. To amma wannan kuskure ne. Kifi ba daƙiƙi ba ne. Kifi shi ya kai Annabi Musa makaranta. Da haka da Annabi Musa yana tafiya yana tafiya ya ji yunwa, sai ya nemi ya ci kifin nan, irin abin da ake cewa wai a sa a baka ya fi a rataya. Kura ce wai aka yi mata laye kitse, ga kura ta ji yunwa da rana ba abinci, rana kuma ta daki kitsen nan, kitsen ya narke, to shine kura ta ce a sa a baka ya fi a rataya. To Annabi Musa a madadin ya riƙe kifi ya ga yunwa za ta kai shi, kawai sai ya ce bari ya gasa kifi. Yana duba kwando sai ya ga kifi babu. To sai tuna Allah ya ce masa duk inda ka nemi kifi ka rasa, to a nan makaranta take. To a nan ma da Annabi Musa zai yi wannan tafiyar ta neman inda za a karantar da shi ko wanda ya fi shi ilimi, bai tafi da yara ba, bai tafi da dattawa ba, sai ya tafi da wa? Matasa. Shine Allah ya ce wa qala li fitiyat wa qala wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdiya huquba. Tuna yayin da Musa ya ce da wani saurayi wanda ke tare da shi, wanda wannan saurayin shine Annabi Yunus, Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun. Yusha'u yana daga cikin annabawan Banu Isra'il, almajirin Annabi Musa ne, amma ba a yi masa annabta ba sai da Musa ya rasu. To sannan sai shi ma Allah ya ba shi annabta. To shine wannan fatahu din. To da haka wannan ma yana nuna muhimmancin samartaka kamar yadda malamai suke faɗa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin ayar sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim a cikin suratul Anbiya, ya ce ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wa huwa shabun. Allah bai taɓa aiko annabi ba sai saurayi, duk annabawa samari ne. Wa ma utiyal ilma alimun illa huwa shab. Kuma Allah bai taɓa baiwar ilimi ga wani malami ba face yana saurayi. Ma'ana a lokacin samartaka duk wata baiwa ta isa Allah yake ba da ita. Abinda ake nufi, a lokacin kake gina yadda rayuwarka za ta kasance a gaba, kake shuka bishiyar kai mata ban ruwa don ka ci 'ya'yan a nan gaba. Yana daga cikin abin da yake daɗa nuna mana mahimmancin samartaka hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani bawa da zai wuce ta gaban zatin Allah a ranar lahira, ko namiji ko mace, ko ka je wuta ko ka je aljanna, sai an maka waɗansu tambayoyi guda huɗu, compulsory ne sai ka amsa su. Waɗannan tambayoyin guda huɗu daga cikinsu, wa an shababihi fi ma abla. In budurwa ce sai Allah ya ce yi mana bayani akan yi samari na ƙuruciyarki, samartakarki, ƴan matan takakki, me kika gudanar lokacin da kike budurwa? Me yasa ba za a tambayi yara ba? Saboda babu alƙalami a kansu. Me yasa ba za a tambayi tsofaffi ba? Saboda ita tsufan daga samartaka ake gina ta, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To haka nan kowane dattijo sai an tambaye shi a ce ya samari na rayuwarsa, amma iya lokacin samartaka, lokacin da kake matashi, lokacin da kake saurayi, gaya wa Allah me kai, ya fa fi ka sanin me kai da iliminsa kai. Amma sai ya ce gaya mana me yasa Allah ya wari samartaka zai yi tambaya a kanta. Ba za a tambaye ka tsufanka ba, ba za a tambaye ka yarintakarka ba, amma za a tambaye ka samartakarka. Malamai suka ce wannan yana nuna muhimmancin samartaka har a wajen Allah, yana ba ta kulawa ta musamman. A wani hadisin har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana baki ɗaya, ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ku ribaci abu guda biyar kan biyar su biyo baya. To daga ciki sai ya ce shababaka qabla haramika, ka ribaci samartakarka kafin tsufanka. Domin duk wanda Allah ya masa tsawon rai bayan ya gama samartaka zai zama me? Zai zama tsoho. To ka ribanci samartaka kafin tsufan ya zo. A wani hadisin wanda al-Imam Ibn Hajar al-Haythami ya ce hadisi ne hasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la ya'jabu ila min ash-shabbi laysa lahu sabwa. Allah madaukakin sarki da kansa yana mamaki a samu saurayi nagari, saboda rayuwa ana barar da ita ne a lokacin me? Samartaka.
To idan saurayi ya zama nagari kintsatse, budurwa ta zama tagari kintsatsiya, to Allah da kansa yana mamakin wannan saurayi, yana mamakin wannan budurwar, ko wannan saurayin da wannan budurwar suna burge Allah. Domin kalmar ajab a Larabci tana zuwa da ma'anar burgewa, tana zuwa da ma'anar mamaki. A nan mun ce burgewa ko mamaki kuma mun jingina ga Allah kamar yadda hadisi ya tabbatar, amma fa ba mamaki irin na ɗan adam ba. Domin shi ɗan adam idan ka ji an ce ya yi mamaki, to abin da bai sani ba ne ya faru, ko abin da baya tsammanin zai faru ne sai ya masa mufaja'a, ya masa surprise. To shi Allah ba wani abu da zai faru wanda bai sani ba, amma ya jingina wa kansa sifar mamaki ko sifar burgewa wacce ta dace da shi. Kamar yadda za a ce Allah yana da hannu, amma irin nasa ba irin na kowa ba, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un, shi Allah ba abin da ya kama da shi. To kaga shi ma a nan lallai akwai abin lura da kyau. Me yasa aka ce Allah samartakar saurayi kintsatse ko ‘yan matantakan budurwa kintsatsiya na burge shi, ba a ce ba dattakon dattijo ko dattakon dattijuwa ko yarintar yaro ko yarintar yarinya? Duk ba a faɗi wannan ba, sai aka ce samartaka, don a nuna mana mahimmancin samartaka ne a nan ba. Al-Imam Ibn Kathir a cikin littafin Albidaya wan Nihaya ya kawo tarihin wani daga cikin magabata. Kafin nan mun ji dai cewa dukkanin annabawa samari ne. To haka nan dukkanin mabiyan annabawa, 99.9 sahabbai da za ku ji ana faɗa samari ne. Yanzu wani idan ana faɗa masa Sayyidina Umar, lokacin da Umar ya yi gwagwarmaya ya kaza, sai ya ɗauka Umar irin ɗan tsohon nan ne ɗan shekara 80. Umar ɗan shekara 26 ne fa lokacin da annabi ya bayyana, shekararsa 26, saurayi ne. Uthmanu ma bai kai haka ba. Abubakar ne wanda ya fi su girma a lokacin, shekararsa 38, bai kai 40 ba. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi. Irin su Aliyu ‘yan shekara sha sha ne fa. Irin su Mus'ab ibn Umair ko 20 ba su kai ba fa, ‘yan shekara sha sha ne fa lokacin da annabi ya bayyana. To haka nan in muka dawo ɓangaren mata sahabbai, haka za ku gani. Duk su Ummu Salaman nan da za ku ji ana faɗa, su Zainab, su Ruqayya, su Fatima, su Aisha, duk ‘yan sha sha ne fa. Wanda suka yi wuta ne suke kaiwa shekara 20 da. Khadija ce kawai lokacin da annabi ya bayyana ta kai 40 ko 40 da ɗan kai, amma duk sauran ƙasa suke da haka. Aisha har annabi ya bar duniya fa shekarar ta 18, shekarar ta 18. To kaga in a yanzu ne ma sai mu ce ɗanyar budurwa ce cakal. To amma duk wannan abin da kuke jin ana cewa an Aisha, qalat Aisha, ummul mu'minina Aisha, duk a wannan shekarar ta sha ta zama haka. To shine Ibn Kasir, domin sanin tarihin magabata da yadda suka yi da kaza da kaza yana sa kai ma ka kintsa, kai ma ka fidda rai, kai ma kuma ka taka taka rawar irin tasu dan kai daidai da abin da suka dace da shi. Ibn Kasir ya kawo tarjamar Abu Tayyib Tabari. Abu Tayyib Tabari wani daga cikin manya-manyan malaman musulunci ne. Bai rasu ba sai da ya shekara 160 a duniya. Amma a shekara 160 ɗin nan bai rankwafa ba. Allah ya masa albarka. In baka gan shi ba yayi magana sai ka ɗauka saurayi ne ɗan shekara 10, amma shekararsa 160. Idansa yana gani kar, komai na halittarsa Allah ya inganta masa su. To shine irin jikokin nan suke tambayarsa, ya kaka, wani sirri ne ya sa ka samu kyan rayuwa haka, jikinka yayi kyau, baka takwarkwashe ba, baka lalace ba, baka yi kaza ba? Sai ce, hadhihi a'dha'un hafizna fi shababiyya. Wannan gaban da kuke gani mun ba su kulawa ne da yadda Allah ya ce a kula da su lokacin muna matasa. Fanafa'ana hafil kibr, dan haka sai muka amfana da su bayan mun girma. Ashe kenan hatta yadda zaka tsufa, in kana da hankali da tunani, to zaka iya shirya yadda tsufanka zai kasance. Masana suna faɗa, masu gogewa a rayuwa, tsufan mutumin kirki ba irin tsufan mutumin banza ba ne. Tsufan mutumin kirki yana bambanta da me? Tsufan mutumin banza. Idan ka tsaya ka bi Allah lokacin kana saurayi, kai abin da ya dace, to Allah ba wanda ya kai shi alƙawari. Shi Allah baya disappointment, baya saba alƙawari.
Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah ba ya saba alƙawari, ba zai ce kayi zan maka kayi yaki maka ba, Allah baya haka. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cikan alƙawari na in cika muku naku. So da haka wannan yake nuna mana saurayi ko budurwar da ta tsaya ta yi rayuwa mai kyau ta fuskar addini, ta fuskar yin abin da ya kamata, to insha Allah tsufansu yana zuwa mai kyau, ba sa lalacewa su ta kwarkwashe. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Al-Fawaid yake cewa as-sanatu shajara, ita shekara da kuke gani wacce mutane suke yi a cewa ne ya shekara kaza shekara kaza, kamar bishiya ce. Washuhuru furu'uha, watanni su ne rassan bishiyar. Wal ayyamu aghsanuha, kwanaki su ne ‘yan ƙanana ƙananan ganyayyaki da ke jikin reshe. Wasa'atu auraquha, awoyi kuma su ne ganyayyakin. Wal anfasu thamaruha, numfashin mutum su ne ‘ya'yan wannan bishiya ta shekara. Sai ce faman kanat anfasuhu fi da'a, duk wanda numfashinsa ya kasance cikin yi wa Allah da'a, fa samaratu shajaratihi tayyiba, to ‘ya'yan bishiyarsa kuwa za su zamo masu daɗi. Wa man kanat fi ma'asiya, duk wanda ya kasance numfarfashinsa ya gudanar da su wajen saɓan Allah, to ‘ya'yan bishiyarsa kuma za su zamo hanzal guna, ma'ana abu mara daɗin ci, mara mai ɗaci. Wa inna ma yakunu aljidadu yawmal qiyama. Kuma wannan misali da aka buga na shekara da bishiya, watanni rassa, kwanaki ƙananan tsinkaye, awoyi ganyayyaki, ya ce to fa akwai ranar sare wannan bishiya. Ranar sare wannan bishiya kuwa shine ranar tashin alkiyama. Sai ce fa indal jidad, a wajen yanke wannan bishiya ne ya tabayyana hululu thimari min murriha, a nan ne za ka gane ‘ya'yan itaciya masu zaƙi da ‘ya'yan itaciya masu ɗaci. To da haka ‘ya'yan uwa masu albarka, samartaka tana da matuƙar muhimmanci. Wani daga cikin masu hikimar waƙa yana faɗa, ya ce shababun zallalu subalal ma'ali wa ma arafu siwal Islami dina, idza janna as-sama'u fala tarahum min al-ishfaq illa sajidina, shababun lam tuhattimhum layali wa lam yuslim ila al-khasm al-arina, kadhalika akhraja al-islamu qaumi shababan mukhlisan hurran amina. Yace shababun, wasu matasa na musamman, zallalu subalal ma'ali, da suka tattaka hanyar samun ɗaukaka. Ma'ana lokacin da saurayi yake saurayi, budurwa take budurwa, to a lokacin ake so su tunkari dukkan wani ƙalubale na rayuwa wanda zai sa gobe su zama manya, kamar yadda Bahaushe yake cewa yara manyan gobe. Kuma yana daga cikin abin da saurayi ko budurwa za su riƙa ya zame musu makami na cin nasara, na farko imani da Allah, kamar yadda a kisar Ashabul Kahfi Allah ya nuni zuwa ga haka, innahum fityatun amanu. Na biyu shine riko da ilimi. Lokacin da kike budurwa ko lokacin da kake saurayi, shi saurayi kamar yadda za mu zo ambatan ƙalubale, yana son burgewa, yana son burgewa, yana son kaya mai kyau, tana son kaya mai kyau. Allah ya kawo mu zamanin waya, ana son iPhone Pro Max, iPhone kaza. To amma idan ka ce da samartakar ka za ka tsaya wannan bin kyale-kyalen, to da sauri ranar ka za ta faɗi. Amma ba a hankali, tafi a sannu a sannu. Lokacin da kake saurayi ko kike budurwa, fi damuwa da haddace ƙa'idojin ilimi, fi damuwa da ki ci jarabawa, fi damuwa da ka ci jarabawa, fi damuwa da ki iya sana'a, fi damuwa da ka iya sana'a. Iyaye su ɗora ka akan hanyar nema, girmama na gaba, mutunta dukkan mai daraja, domin ana nan ana nan gina wa kanka da kanka gidan da zaka shiga kake yi. Idan kaga ka girma ka tsufa, yara ba sa mutunta ka, kai ma da kake yaro ne baka mutunta manyanka ba. Idan kaga ka girma ka tsufa ka zo ka huta, to kana yaro ne ka sha wahala. Allah baya haɗa wa ɗan adam wahala biyu a rayuwa. Ba zai taɓa yiwa ka wahala kana saurayi kuma ka girma ka sha wahala ba, Allah baya haka. Amma matuƙar kaga mutum yana wahala bayan ya tsufa, to yana yaro ya zama irin lalatattun yaran nan ne masu mutuwar zuciya, wanda za a zo ana ziga ka ana homeboy, yar hutu, yar gajiya dai, ɗan hutu, ɗan gajiya dai. Duniya dole sai an wahala, amma ya rage ka zaɓa wa kanka wani lokaci za ka wahala. In ka zaɓi wahalar kana yaro, to in ka girma sai ka huta, kuma haka yafi dacewa. Yaro shi yafi dacewa da ya wahala.
Babba kuma shi yafi dacewa da yi me? Ya huta. Amma za ku ga, ku kalli da kyau a kewaye da ku, za ku gani, za ka ga ga wani yaron yana wahala, ga wani babban ma yana wahala. Ya za a ce yaro yana wahala, babba yana wahala? To amsa shine shi wancan babban bai yi wahala ba ne yana yaro, to shine wahalar ta biyo shi yanzu. Akwai malami mai hikima da suna ta karatun allo, a gefensu kuma ga ta hira. To idan ya wuce kullum da ɗansa a baya, in za su fita, sai idan ya je wucewa ta wajen masu karatun nan, sai ya ce musu, "Sannunku da hutawa." In ya zo wajen samari wanda suke zaman banza a gindin bishiya, sai ya ce, "Sannunku da aiki." Wata rana sai ɗansa ya tambaye shi, ya ce, "Baba, ya za a yi mutane suna karatu a rana, ana dukan su da bulala, rana tana gasa su, kai ka ce musu sannunsu da huta, wayannan kuma ga su a inuwa da komai, sai ka ce sannunsu da aiki?" Ya ce, "To kayi tambaya, bari a baka amsa." Ya ce, "Kaga waɗannan da suke karatu suke shan wahala, su za su huta, su suke cikin hutu. Amma wayancan da suke zaman banza a gindin bishiya, hutun banza suke, aikin yana gaba, za su tadda shi." To ya kamata mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. So da haka wannan mai waƙar yake gaya mana, ya ce yana daga cikin abin da saurayi zai yi shine lokacin da yake saurayi ya tunkari dukkan wani ƙalubalen rayuwa don ya gina kansa a gaba. Mafi girman ƙalubale, kamar yadda na gaya mana, shine ilimi. Al-ilmu zainul lil fatal muta'ali kasaili harbin lil makanil ali. Ilimi shine matakin farko bayan na imani da yake bawa mutum ɗaukaka. To idan saurayi ya zama jahili, to wallahi ya jefa kansa a bala'i. In ba a yi wasa ba, zai ƙare da bara, zai ƙare da maula, zai ƙare da tumasanci. Rayuwarka za ta ƙare ajalinka bai ba. Kun sa akwai mutanen da sun mutu, abin da suke jira kawai mala'ikan mutuwa ya zo, amma su tuntuni sun mutu. Duk mutumin da baya tsinana kansa komai a rayuwa, baya tsinana wa kowa, wannan matacce ne, daidai yake da na kabari. Kawai bambancin shine na kabari an zara ran shi kuma tukuna, amma duk wata wahalar mutuwa ya gamu da ita. An fara masa hisabi tun bai shiga kabari ba. La mautan wala hayatan wala nushura, la yamutu fiha wala Yahya. To da ka mu guji mutuwa tun da rayuwar mu. Ita ce abin da Bahaushe yake cewa wane yayi mutuwar tsaye da ransa amma ya daina aiki. To abin da ke gadar da wannan ba komai ba ne, shine jahilci. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya kawo ilimi ne dan ya daga dan adam, ya kawo ilimi ne dan ya hutar da dan adam. Kuma Allah maɗaukin sarki ya sa a lokacin samartaka damar ilimi tafi komai, damar ilimi tafi komai. Ba mu da lokaci da mun kawo misalai na bayi da suka yi karatu suka zo suka danna 'ya'ya. Bawa da kuke gani in yi karatu yana zuwa ya faɗa ɗa ya koma ƙarƙashinsa. Misali ɗaya, Ata ibn Abi Rabah. Aɗa'u bawa ne ɗan Afirka. Tun lokacin da Larabawa suke amsa sunan Larabawan, suke ji da isa, a lokacin Aɗa'u ya zo ya zama sarki, ya zama shugaba, saboda malami ne, yana da ilimi. Manyan shugabannin ƙasa suke zuwa su zauna a gabansa. Masu ba da tarihi suka ce Aɗa'u saboda baƙi, ba wai maganar baƙin jiki ba, har tafin hannunsa baƙi ne. Kun san duk baƙin mutum za ku ga tafin hannunsa kuma menene? To shi Aɗa'u har tafin hannunsa baƙi ne. Amma Larabawa ziryan suke zuwa su zauna a gabansa saboda neman ilimi. Allah ya ɗaukaka shi da darajar ilimi. To wannan shine. Menene ƙalubalen da matasa suke fuskanta a yau? Matasan jiya suna da nasu ƙalubalen, matasan shekaran jiya sun gamu da nasu ƙalubalen. Jiya ta wuce, shekaran jiya ma ta wuce, sai yau. Matasan gobe ma idan Allah ya raya mu mun tadda su, in ma ba mu tadda su ba, su ma akwai nasu ƙalubalen, domin kowace rayuwa da nata ƙalubale. Mafi girman ƙalubalen da matasan yau suke fuskanta shine na farko, sakacin iyaye. Iyayen da, yadda shari'a ta ba wa samartaka mahimmanci, haka suke ba wa samari mahimmanci. Iyayen da idansu akan 'ya'yansu samari yake. Ina cewa samari kamar yadda na faɗa mana tun a farko, har da 'yan mata. Za ku ga komin lalacewar mutane ta fuskar rashin damuwa da ta fuskar cewa ba masu addini ba ne, za ku ga suna ba wa 'ya'ya mata kulawa ta musamman. Amma yana daga cikin takaici da muke ciki a yau, da bala'in da muke ciki a yau, da rashin sanin ya kamatan da muke ciki a yau, watsar da 'ya'ya mata matasa. Zan ba ku misali ƙwaya ɗaya kaɗai wanda yana hannun kowa, shi kaɗai ya isa ya zame mana hujja.
Yanzu dukkaninku waɗanda suke da wayoyi Android, da a ce kuna da manhajar TikTok ko manhajar Instagram ko manhajar Facebook, ku buɗe kaɗai nan ya isa ya nuna muku wannan abin da na faɗa haka yake. Kaɗai wannan zai nuna muku haka. Wani zai iya cewa to ai wa'ancan fanɗararru ne kaza kaza, to ba haka ba ne matsalar. Matsalar shine yanzu Bahaushe wani karin magana ya ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Yanzu a cikin mutum 10 za ka samu bakwai daga nan suke koyan hatta ɗinkin kayansu, musamman ku mata kun fi saurin kwaikwayo sama da namiji. Amma har namijin yana da wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce Allah ya ɗabi'antar da bayi a kanta, son kwaikwayo. Duk da ana kallon yaran da suke raye-raye da waƙe-waƙe da fitsara a waɗannan manhajoji TikTok, Instagram, Facebook, ana ganin su mutanen banza ne, amma duk da haka ana kwaikwayon su ba a sani ba. A nan za a koyi ɗaura ɗankwali, a nan za a koyi sa riga, a nan za a koyi, za a ga wayar zamani da za a je a siya. Lokacin ma da za ka koyan baka sani ba, saboda tasirin ita ɓarna. Na buga wani misali kuma ku yi tarayya da ni wajen fahimtarsa. Yanzu dukkaninmu muna da yara, muna kai su makaranta. Za ka kai ɗanka makaranta mai tsada, ka rinka hana idonka bacci da safe ka je ka kai shi, ka rinka sai masa littattafai masu tsada. Wani lokacin ka haƙura da buƙatar kanka don ka biya masa kuɗin makaranta, ya je ya wuni a makarantar nan. Wani lokaci haka ɗauko masa malami mai extra lesson ko duk irin waɗannan abubuwan kayi ne don ya koyi ilimi. To amma ku je ku duba a ƙarshen tam zangon karatun an gama, ka zo ka ɗauko littattafan yaronka da ka je duk kai masa wannan wahalar, ka rufe shafi ɗaya ka ce karanta mun, ka kama masa wata waƙa da aka yaɗa ta a social media, ka ce ita kuma ya karanta maka, ka ji wanne zai fi saurin karanta. Wancan fa da malami da kuɗin makaranta da kyauta idan ya ci jarabawa da bulala in bai iya ba, amma duk ba zai baka sakamako ba na wannan da ba ko sisi zai ɗauka. Saboda a ɗabi'ar ɗan adam munanan ɗabi'u sun fi saurin shiga jikin mutum sama da me kyawawa. Sai ka daɗe kana cusawa mutum kyakkyawar ɗabi'a, amma a rana ɗaya sai ya tsotso mummunar ɗabi'ar da ba a ma koya masa ita ba. To wannan shine haɗarin da waɗannan abubuwan suke kai mu gare shi. Inda a ce waɗannan manhajojin namu TikTok, Instagram, kaza da kaza, abubuwan alkhairi ake yaɗawa, wanda kuma galibin masu yaɗa sun 99 cikin 100 samari ne. In mazan ne maza, in matan ne mata. Yanzu da wata tsohuwa za ta zo a TikTok tana rawa, ba wanda zai kalle ta, da an zo masu wucewa za a yi. Amma saboda budurwa ce, tasirin 'yan matantaka, kowa ya ganta, wani ma kawai dan fuskarta zai tsaya ya kalle ta, wani saboda ɗinkin jikin, ɗinkin kayanta, wani saboda style ɗin kaza, wani saboda makeup ɗinta, wata saboda bari in ga wani takalmi ne a kafarta, kenan shi ake yayi. To kaga in muna me ya jawo waɗannan samarin da 'yan matan wanda suke lalata mu a tarbiyya a manhajar TikTok da sauran kafafen sadarwa suke wannan? Iyayensu ne. An watsar da su. Bai fi sati 2 ba, in yayi yawa sati 3, akwai wata yarinya, ba zan kama sunanta ba, amma fitsararriya ce ta innanaha a TikTok. Da kanta ta fito take faɗa, ta ce waɗanda kuke ce mana wai mu ba mu da iyaye ne, ta ce to ai iyayen namu mu muke ɗaukar nauyinsu, shi yasa ba za su iya gaya mana mu ji ba. Wannan shine point ɗin. Iyayen zamani ne sun saki 'ya'yan don kar su ba su abinci mai kyau, kar su ba su kuɗin, kar su kai su makaranta, kar su yi musu ɗawainiya. Sai 'ya'yan suka fita suka nemo da kansu. To a ka'ida daman shi yasa Allah ya ce kai namiji ka ciyar da iyalanka saboda ka samu iko a kansu. Saboda Bahaushe ma ya ce in baki ya ci dole ido ya ji kunya. Larabawa suna cewa man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Duk mutumin da kake ciyar da shi to kana da ikon ka sa masa doka ya bi. Amma duk mutumin da baka isa ka ciyar da shi ba ko baka ciyar da shi, to baka da damar ka kafa masa doka ya bi. Allah ya ba wa iyaye maza nauyin su ciyar da iyalansu ne don su samu ikon me controlling ɗinsu, juya su.
To tunda iyaye maza suka watsar da iyaye mata, su kuma iyaye mata ba za su iya ba, su kuma sai suka ƙyale 'ya'yan, sai yarinya in budurwa ce ta fita ta nemo ta kawo gida. To duk abin da za ta yi sai ya zama sai abin da ta ga dama ake a gidansu. A madadin ita za a ba umarni, yanzu za ta dawo ita take ba wa me? Ike ba wa iyayenta umarni. To wannan shine matsalar farko da samarin zamani suke fuskanta na ƙalubale, kuma cin amana ce ta iyaye. Wannan matsalar wasu iyaye suna cewa ai talauci ne, talauci ba zai taba zama hujja ba na ka ƙyale iyalanka. Allah ya gaya mana tunda Allah ya yi duniya ba a taɓa yin duniya kowa mai kuɗi ba ne ba. Abinda Allah ya ce mana liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai kuɗi ya ciyar da iyalansa gwargwadon samunsa, talaka ma yayi gwargwadon ikonsa. Amma yau fa har masu rufin asiri fa, ba wai masu kuɗi ba, masu rufin asiri kai wasu har masu kuɗin sun bar ƴaƴansu suna gaban kansu tunda su za su samo wa kansu. In an yi magana sai ga suna cewa ai iya yaran zamani ne, ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. In akwai ɗan zamani akwai uban zamani. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku akan waɗannan ƴaƴan naku. Da ka farkon ƙalubalen da matasa suke samu wallahi shine cin amana iyaye a wannan zamanin. Mi waiwaye adan tafiya. A cikin mu akwai masu shekaru, akwai wanda sun wuce shekara 50 har 60. Iyayen da ku gwada ku gani, a da fa a garin Bahaushe in ka ji mai mata ɗaya shine abin kallo. Bahaushe har karin magana yake da shi dan zolayar mai mata ɗaya, mai mata ɗaya aminin gwauro. A da a ƙasar Bahaushe asali mace biyu ce uku huɗu. A da a ƙasar Bahaushe ‘ya'ya 50 ne 60 40 fa. Amma yanzu ‘ya'ya biyu ne fa suke gagaran mu. A da iyayenmu fa ‘ya'ya 60 ba su gagare su ba. Mata huɗu uku biyu ba su gagare su ba. To abin da ya kamata mu in muna so mu gyara yau ɗinmu, mu yi waiwaye a dan tafiya. Me yasa iyayenmu da kakanninmu da 'ya'ya 40 amma ba su fanɗare musu ba? Wallahi wannan sirri ne na kula da iyali. Zaka ga dattijo a gidansa matansa huɗu ko uku, ‘ya'yansa 40, amma wallahi ba zai yi bacci ba sai ya tabbatar duk ‘ya'yan nan suna gida. Duk suna gida. Amma yau ‘yarka ɗaya ko biyu sai a ce wai ‘ya budurwa wai in ta gama zance ta rufe ƙofa. Ai farkon lalata kenan. A da uba shi yake da ikon ya taking decision a gidansa shi kadai. Matan da masu biyayya, saboda mazan suna girmama su, suna sauke haƙƙin nauyinsu. A yau abin da ya taimaka mata suka fanɗare wa maza, baka ciyar da ita ba, baka ciyar da 'ya'yanta ba, ka fita kai ka je ka ci indomi ka sha madara, ita kuma ka bata da ₦1000 ta sai abin da za ta siya na hatsi, da shi za ta yi cefane, da shi za ta yi komai. To wannan yasa dole suka fi ƙarfinka. To wannan dangane da ƙalubale ta fuskar iyaye kenan. Da ka lallai lallai iyaye mu dawo mu riƙe amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. ‘Ya'yanmu da muke gani ƙurratu ainin li wa lak ne, su ne farin idonmu, su ne farin cikinmu, su ne mafi girman jarin da zaka mutu ka bari a duniya in kai musu kyakkyawar tarbiyya. Manzo Allah ya ce idan ɗan adam ya mutu duk ayyukansa sun ƙare, daga ciki sai ɗa nagari in ka bari wanda yake maka addu'a. Ɗanka nagari ko bai maka addu'a ba, in yi abin kirki aka ce Allah ya maka albarka, sai Allah ya baka kamasho a ciki, saboda kai ne silar zamansa nagari. To haka in ya zama na banza, in sata ya je bayan ka mutu, in dai da sakacinka wajen tarbiyyarsa, wallahi sai an baka zunubin satar da yayi. Da haka akwai mutanen da ake ganin kamar sun mutu yanzu suna hutu a kabari, wallahi ƴaƴansu suna ja musu bala'i, kuma su suka dasa wannan bala'in suka tafi suka bar shi. To akwai iyayen da su kuma zaka tarar ba su watsar da ƴaƴansu ba, amma sai suka yi musu tarbiyya ta zamani, babu addini a ciki. Zaka kai ɗanka Turai, zaka yi masa dukkan wani gata, amma ba ruwanka da Allah ya ce annabi ya ce. To abin da ya kamata ku gane, a makarantar boko ku je ku ɗauki curricula na karatun boko tun daga playgroup har a kai professor in akwai, babu magana abu iyaye a ciki kwata-kwata. Daka in ka ce kawai tarbiyyar zamani za ka yi wa ɗanka na boko, zai je ya yi karatu a Turai ya zo ka yi magana ya yi tsaki ya ce, "Daddy, you are stupid." Saboda a tsarin babu zancen girmama iyaye. Wani mutum a zamanin Sayyidina Umar ya zo ya ce Sayyidina Umar, ne wa ɗana dukkan gata, ba abin da ake wa ɗana ya ji daɗi wanda ban wa ɗana ba, amma yanzu ɗan yana yunƙoran ya dake ni. Sai Umar ya tambaye shi ya ce, ka karantar da shi Ƙur'ani? Ya ce a'a. Ka karan? A'a.
Sai ce to ai kiwon jaki kai masa, ai daidai kenan. Ai shi jaki in ya ci abinci ya ƙoshi, alamar da yake nuna ya gode ga ubangidansa ya tutsu ya taka shi, ya kada shi ya taka shi, to shine na godan jaki. To mu kiyaye yi wa 'ya'yanmu tarbiyyar jakai. Kar mu yadda mu watsar da 'ya'yanmu, kuma kar mu ɗauke su mu miƙa su hannun maƙiya, mu cire hannun Allah a ciki, nan ma sai mun yi kuka. Ƙalubale na biyu da yara suke fuskanta ko matasa suke fuskanta a zamani, ƙalubale na hukumomi. Ƙalubale na hukumomi. Iyaye ba za su yi iya tarbiyya 100% ba. Wani kaso na tarbiyya mafi yawa a hannun iyaye yake, amma akwai na hukuma. Yana daga cikin abin da dole ɗanka sai ya yi, komin tsarinka komin kularka, sai ya fita ya je makaranta. A makarantar nan ba ɗanka ba ne kawai, sai ya fita ya rayu a waje. Wajen nan ba ikonka ba ne, ikon hukuma ne. To akwai abubuwan da hukuma ce za ta yi, ba iyaye ba ne za su yi. Hukuma ita ce za ta tsare hankalin yaran mutane ta hanyar sa dukkan wata doka mai tsauri wajen hana zirga-zirgar kayan maye. Yau yana daga cikin bala'in da muke ciki, yawancin samarin da suka lalace da 'yan mata kayan maye ya jefa su. Na san kila da yawan ku sun gani, ƙasa da wata ɗaya ko haka, wani yaro da aka samu a garin Kano ya kashe ubansa. Ana interview da shi yana dariya yana ai aljanna ya tura shi. Eh, ya ce ai an ce duk wanda ka kashe shi ai aljanna zai je. Yace to shi saboda zunubinsa ya dawo kanka, saboda yana son ubansa, yana so ubansa ya tafi aljanna, shine kawai ya kashe shi. Aka ce ba shi ya maka kaza ba, ya ce ya kai shi makaranta mai kyau, ya masa kaza, amma ya kashe shi, ya tura shi aljanna. Kai ka kuma ya san shi dan wuta ne. Kai ka tabbatar wannan aikin na hankali ne? Na ƙwaya ne. Iyaye su kaɗai ba za su iya hana ƙwaya ba, sai da hukuma ta sa ido. Kuma wannan dama yana daga cikin amfanin samun hukuma. Abin da mutane ba za su iya ba, hukuma ta yi me? Ta yi musu. To mun samu cin amana ta ɓangaren hukumominmu ta wannan ɓangaren. Sun bar kayan maye yana ta sintiri a cikinmu. ‘Ya'ya suna sha, ana siya a ko'ina. Wallahi akwai ƙasar da in ka shiga da kuɗi aka ce ka siyo wiwi, ba za ka iya siyo ta ba, babu ita. Hukuma ta yaƙi duk masu yi, ta ɓatar da su. Akwai ƙasashen fa da ba na musulmi ba ne, amma sanin illar kayan maye a cikin al'umma, doka ce in aka kama ka kana sayar da kayan maye kashe ka ake yi. Wasu ƙasashen maguzawa ne ma fa, ko Allah ba su yarda da shi ba. Amma mu a musulunci da wannan abin doka ce ta Allah, haramun ne kaza da kaza, dan shi ma ake kafa hukuma. Amma hukumomin mu suka ci amanar mu, musamman abin da ya shafi 'yan siyasa miyagun cikin su. Sau da dama idan mun ce 'yan siyasa suna ba yaran mutane ƙwaya da kayan maye, suna yin musu. To amma muna ƙalubalantar su. Yaro ne ka san cewa yana shan ƙwaya, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Me ka ce ya yi? Ya je ya sha. Saboda ita ƙwaya idan mutum ya zama addicted a cikinta, suna fa iya sai da rigar jikinsu su sai ƙwaya. Ɗan ƙwaya ya yadda ya zauna tsirara ko ƴar ƙwaya in ƙwayar ta ciyo shi akan ya sha ƙwayar. To sai su ba su kuɗi, sai su ce ga kuɗin madara. Kai ka ɗauka madara Peak, ka ɗauka Three Crown? Wallahi ba wannan ba ne ba. A gurguje, ƙalubale na ƙarshe da samari suke fama da shi. Kun ga shugabanninmu na da ba haka ba ne, ba su ci amana al'umma ba. Shi yasa ƴaƴan da suka samu tsari, sun samu gatan iyaye, sun samu gatan gwamnati. Ƙalubale na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa shine ƙalubale na society. Akwai gudunmawar da al'umma za ta ba wa yaranta. Bahaushe yana da karin magana ya ce yaro na kowa ne, kuma ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. A da ku kun sani, a unguwa kaɗai saurayi yana iya ladabtar da 'ya'yan kowa. Muna yara a unguwanmu idan muka yi laifi, samari 'yan unguwa zai su biyo ka a guje, su shigo har gidanku, ka shiga ƙarƙashin gadon babarka. Babar tana tsakiyar gida tana wanke-wanke ko tana tankaɗe, zai shiga har ɗakinta ya zaƙulo ka ya zane ka, ko ɗaga kai ba za ta yi ta kalla ba. In babanka ya dawo kana kuka ya ce me wane yake yin kuka, aka ce ai wane ne ya zo ya dake shi laifi yayi, sai ya ƙara ma kuma ya je ya yi godiya. Amma a yau fa ɗan yakki uwarku ɗaya ubanku ɗaya in kika dake shi faɗa ne, kin tsani ‘'ya'yanta. Ɗan wanka ƙani uwa ɗaya uba ɗaya in ka dake shi ya yi laifi, matarsa sai ta ziga ka ta ce an tsani ‘'ya'yanta. Akwai mutane da yawa da na tattauna da su sakamakon irin wannan tattaunawar.
Wani auren ƴayyarsa aka zo nema, da shi da yar tasa uwa ɗaya uba ɗaya fa suke. Yarinyar ta daɗe ba ta yi aure ba, irin iyaye suna son ta yi aure ɗin nan. To a haka sai wani kuma mutumin banza ya zo neman aurenta. Shi kuma shine kamar babba namiji a family. Sai ya zo ya samu uwar yake cewa, wance, wannan wanda ya zo neman auren wance ba mijin aure ba ne, kake aura masa yake kaza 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 kaza. Kun san me aka koma ana faɗa? Sai aka ce hasada yake mata. Wallahi ya zo kamar zai yi kuka, malami ne, PhD ne, mai wa'azi ne. Ya zo yake gaya min, ya ce wane, lalacewar mu ban san ta kai haka ba. Ya ce ƙanwa yayata uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, yatta za ta yi aure dan na ce mijin bai dace ba a ce ne mata hasada. Yo ba wai yatta ba, ita kanta menene hasada tsakanina da ita? To wannan fa shine halin da muke ciki. Shi yasa yau kowa tsoron ya taɓa ɗan kowa yake yi, kowa tsoron ya taɓa ɗan kowa yake yi. To amma a da wannan damar da muke da ita yasa ƴaƴanmu in sun fita ba sa ba daidai ba, domin ke kina gida in ɗanki ya fito kwararo ba ki da damuwa, saboda kin san duk wanda ya ga yana ba daidai ba zai masa faɗa. Kuma a da ga zumunci a tsakaninmu, maƙoci idan zai wa ƴaƴansa kaciya zai haɗa da duk ƴaƴan maƙota. A dangi mai arziki ko a unguwa ne in zai aurar da 'ya'yansa zai sa a nemo sa'annin wannan 'yar tasa duk gaba ɗaya a aurar da su, ya musu kayan ɗaki. In sallah ce ta zo duk za a yi wa yara kayan sallah. Da wuya ne mutumin da ya shekara 60 a ƙasar Hausa ya ce maka shi kaɗai aka yi masa kaciya, da 'ya'yan maƙota da 'ya'yan 'yan uwa da dangi, kuma ƙila babansa ko baban wani. Da wuya ne mutumin da ya shekara 60 ko 50 a ƙasar Hausa ya ce shi kaɗai aka sa shi a makaranta. In za a sa su makaranta haɗa su ake gaba ɗaya a je a sa su a makaranta. To wannan cin amanar da wannan ƙalubalen yana daga cikin abin da samarin yau suke kuka da shi. Kuma wallahi babban abin da ke tada hankalin duk uba da uwa mai hankali da tunani, kun ga waɗannan samarin na social media, kun ga waɗannan 'ya'yan na social media matan, to fa su ne iyayen gobe. Su wance da wancan nan da kike gani fitsararru, su ne kuma za su haihu fa a gobe. Wane da wanan nan da kuke gani fitsararru, su ne fa shugabanninmu a gobe. Shi yasa duk mai hankali yana kukan goben 'ya'yansa ya za ta kasance. Yanzu kai ka samu burbushin tarbiyyar wancan zamanin da aka keto a baya mai tarbiyya, to 'ya'yanka ba za su samu wannan ba, su kuma yanzu wani ƙalubale ne a gabansu. To da wannan nake cewa na farko mu dage da addu'a. Yana daga cikin wani kuskure da muke yi, galibin iyaye ba sa yi wa 'ya'ya addu'a sai sun fara lalacewa. Idan ka ji uba yana da Allah a taya ni da addu'a, wani ina da wani ɗaya ɗan fanɗare, to a ka'ida ba inda Allah ya ce sai ɗanka ya lalace za ka roƙa masa Allah ya shiryar da shi. Annabi Zakariya tun ba a bashi ɗan ba yake cewa Allah ka bani ɗa nagari. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Mu dage da yi wa 'ya'yanmu addu'a don fuskantar ƙalubalen zamani da yake gabansu. Sannan waɗannan kyawawan ɗabi'u da tarbiyya da muka ɗan ɗosano daga iyaye da kakanni dole ne sai mun dawo da su gwargwadon iko. Wallahi yau ba za ta gyaru ba sai da abin da jiya ta gyaru da shi. La yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, kamar yadda Imam Malik yake cewa duk rikita rikitar zamani da kuke gani da lalacewarsa, wallahi ba abin da zai gyara shi sai an koma jiya. Sai an koma jiya. Sai kin yadda ƴaƴan ƴan uwarki ƴaƴanki ne, ƴaƴan abokiyar zamanki ƴaƴanki ne, ki riƙe kowa da amana. Sau da dama zaki haifi ɗa ba ke zaki more shi ba, amma sakamakon kyakkyawan riƙo da kika yi wa ƴaƴan wani sai Allah ya albarkaci naki. Muguntar da zaki wa ɗan wata shi yake lalata ɗanki. Ku je ku nemi tarihin duk wata mace da ta yi wa ƴaƴan wasu mugunta, wallahi ƴaƴanta lalacewa suke. Duk gatan da take wa nata, ƴaƴan da ta yi wa mugunta kuma sai ta dawo ƙarƙashin su, da nata ƴaƴan da su duk sai sun dawo sun ci arziki. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta, ya mana maganin dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, ya shirye mu, ya shirye al'umman mu, ya shirye tarbiyyar samarin mu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ubangiji ya shiryar da shugabanninmu su dawo cikin hayyaci da mu da su baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare.
Dukkaninmu muna da bukatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Dukkaninmu muna da damuwoyi, Allah ka yaye mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, karatun ya taho gangara, kuma na tabbatar akwai sauran jawabai da yawa, amma mun katse malam saboda yanayin lokaci, kuma muna da ɗaurin aure wanda jama'a sun fara zuwa. Wannan shine abin da ya sa muka tsayar a takaitaccen lokaci, amma mun so abin ya wuce haka. Sai dai roƙon idan Allah ya sa mun sake shiryawa, mun miƙa gayyata zuwa ga malam, muna fata zai karɓa domin sake amfana da mu da abin da ya sauwaka. Allah ya saka mashi da alkhairi, ya sanya mashi cikin mizani. Akwai tambayoyi da yawa, sun kai 10, da kuma lokacin ya riga ya tafi, ba za mu samu damar amsawa ba gaskiya. Da mun so ko da tambaya uku ce mu samu, amma sai dai nauyin da zan ɗora wa malam, zan tattara takardun tambayoyinku in bashi a wasu karatuttukan ya amsa su, kwa bibiye su ta kafafe na sadarwa insha Allah. So wannan shine roƙon da zan yi wa malam, zan danka masa su ya tafi da su. Ɗaya kawai da take buƙatar addu'a ita kaɗai ce wadda zan karanta, malam sai ya mata addu'a cikin rufewa gaba ɗaya, ko in ce addu'a kamar yadda ta roƙa. Abin da ta ce shine: "Assalamu alaikum, don Allah malam a yi mana addu'ar samun miji nagari." Ta ce Allah ya mai da malam gida lafiya. Bayan ta rufe sai ta ce don Allah malam a fara yi wa wadda ta rubuta addu'ar tambayar buƙatar, sannan kuma sai a haɗa da sauran. To malam ya yi mata addu'a, ya haɗa da sauran, ya kuma rufe mana baki ɗaya, sai kuma lokaci na gaba insha Allah. Idan malam ya gama na addu'a, ku saurare mu, akwai sanarwa.
اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تقضي هوائجنا كلها وهوائج من أوصانا بالدعاء من المسلمين. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka biya wa wannan baiwa taka buƙatarta ta alkhairi, ka ba ta miji nagari wanda za ta nutsu da shi ya nutsu da ita, da dukkanin sauran masu buƙatar aure cikin musulmi maza da mata. Mata, Allah ka ba su mazaje nagari, mazajen Allah ka ba su mataye nagari, kuma Allah ka daidaita tsakaninsu da alkhairi. Iyaye waɗanda suke da aure su kuma Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka saukar da albarka da arziki da fahimtar juna a gidajenmu. Allah Maɗaukakin sarki ka yaye mana dukkanin damuwa. Iyayen da suke da ‘ya'ya waɗanda suka fanɗare, Allah ka shiryar da su, Allah ka dawo da su kan tafarki madaidaici. Waɗanda suke neman haihuwa, Allah ka ba su ‘ya'yaye nagari. Waɗanda suke da zuri'a, Allah Maɗaukakin sarki ka hore musu ɗawainiyar zuri'ar kuma ka hore musu tarbiyya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.